Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Allah ya ce na sani abin da suke faɗa maka yana ƙona maka rai. Wayannan magabtan ai dole kai ɗan adam ne, zai ƙona maka rai. Abinda zai sa ka iya haƙuri in sun faɗa ba za ka rama ba, ka tsaya kai focusing akan target ɗinka, shine kai ta tasbihi kuma kai ta sallah. Shikenan sai Allah ya cire maka damuwar su, su ta damuwa sun ga ka kasa magana, ba ka kasa ba ne, Allah ne ya tsare ka ka samu nutsuwa. Duk wanda Allah ya jarrabe shi bai da haƙuri, in an ɗan yi kaɗan zai yanyan yanyan, in an yi don Allah ya tashi ya sallah, don Allah ya rage masa. Akwai mutane da ba su da haƙuri kwata-kwata. Idan kuma ka kasa haƙuri in an yi maka, to ko ba a yi maka ma za ka yi. Sai zama ba za ka yi karatun komi, ka koya wa mutane komi ba, kullum ya dai ka taɓa wannan, ka taɓa wancan, ka taɓa wannan, har wani an ka taɓa shi ma ka zo ka ji kunya mai sa ka taɓa shi, saboda ba abin da ka iya sai taɓe taɓe. Ka nemi Allah, ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah, don Allah ka tashi ka yi sallah tsakaninka da Allah. Tun kana zagin wanda ya kamata ka zaga, wata rana har za ka zagi wanda bai kamata ka zaga ba wallahi. Wani yana son ka, yana maka addu'a, kai kuma baka sani ba kana ta zagin sa. Don Allah ka tashi kai sallah mana, ko Allah zai sa ka dan samu sanyin zuciya, Allah ya rage maka. Sannan kuma ana neman taimakon Allah ta hanyar yin sallah domin ka samu ka zama mai godiya ga Allah. Mai godiya ga Allah. Idan kana yawan yin sallah, Allah zai sa ka rinka gane ya maka ni'ima kaza sai ka gode. Ba ku manta ba, a wancan karatu na gaya mana cewa Ibnul Qayyim ya ce, Imamu Ahmad ya ce, manya-manyan matakan shiga aljanna in ka haɗa su duka bisa ga saƙon Alƙur'ani shine Asabar da ashukur. Haƙuri ne da godiya. Duk wanda kaga ya je aljanna, haƙuri da godiya ne ya kai shi. Duk wanda kaga ya rasa aljanna, waɗannan biyun ya rasa ko ya rasa ɗaya ciki. To ta yaya za ka yi ka zama kana da haƙuri? To sallah tana jawo haƙuri. Ai, ta yaya za ka yi ka zama kana da godiyar Allah? Sallah.